رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Iyayena malamai, limamai wanda suka kasance a high table, iyayena mata, ƙannena, jikokina wanda suke cikin wannan harabar, 'ya'yan albarka, mahaddata Alkur'ani da masu tartil da dukkan 'yan makarantar nan. Ba na manta da malamai da limaman wannan bariki da shugabanni. Ban kuma manta da 'yan gidan talabijin ba da 'yan midiya gaba ɗaya da duk wanda muka kasance a cikin wannan taro. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah ni ban yana mun wani bambar kwai fa, gaskiya ba zan muku ƙarya ba. Iyaye mata kuna zaune, ni in aka ce ɗana ko ‘yata ta haddace Alkur'ani ko ta yi wani ruwan gani, ai concentration ɗina in takabbara, domin Allah ya yi mun bai wanda bai yi wa mutane da yawa. Concentration ɗina shine in takabbara. Wallahi ina kaskantar da kaina zuwa ga Rabbul Izzati, ina godewa Allah da wannan ni'ima da ya mun. Amma an zauna nan bayana banda surutu, wayannan mazan ba abin da suke yi. Da ƙyar na yi controlling wayannan masu uniform ɗin, gasu dai da uniform amma banda surutu ba abin da suke yi. To mu riƙa ganewa muna yin ɗabi'a na gari a matsayinmu na iyaye. Nan fa ɗalibai ne, ya kamata ku nuna cewa ku ɗalibai ne. Allah Ubangiji ya mana albarka gaba ɗaya. Cikin topic ɗin da aka bani, an bani gudumawar iyaye mata wajen inganta ilimin 'ya'yansu. Gudumawar iyaye mata wajen inganta ilimin 'ya'yansu. Cikin abin da zan fara da shi shine, mun san ba lokaci muke da shi da yawa ba. Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mun nan makiyaya ne, za a tsaye da mu a gaban Allah subhanahu wataala, tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. Wata rana wani bawan Allah ya taba zuwa wajen Sayyidina Umar, ya tambaye shi, ya kawo karan ɗansa, ya gaya masa ga irin halayyan ɗan, baya tausayinsa, bai ɗauke shi uba ba, ya yi ta ƙorafi a kansa. Sayyidina Umar ya aika aka ɗauko ɗan, Allah ya ƙara masa yadda. Da ɗan ya zo sai ya sake maimaita abin da baban ya faɗa. Sai ya ce masa yana da tambaya: ‘Ya'ya, iyaye ne kawai suke da hakki akan ‘ya'ya ko ‘ya'ya ma suna da hakki akan iyaye? Sai Sayyidina Umar ya ce iyaye suna da hakki akan ‘ya'ya, ‘ya'ya ma suna da hakki akan iyaye. Sai ya ce to menene hakkin ‘ya'ya akan iyaye? Ya ce a aura musu uwa ta gari. Na biyu, a sa musu suna na gari. Na uku, a karantar da su ilimi. Ilimin da ake nufi, ilimi kowane iri, na addini musamman. Bawan Allah, yaron sai ya ce ni ba a karantar da ni ko ɗaya ba. Ya ce babana ya aura mun uwa ba majusiya kuma baiwa, mai bautan wuta kenan. Ya ce na biyu, ya sa mun wani sunan wani irin tsuntsu, mugun tsuntsu shine ya samu. Na uku, bai taɓa karantar da ni ilimi ba. To ashe idan wannan yaron ya samu matsala yau, in ya samu matsala, to sai a yi kuka da irin iyayen da aka samu. Na san cikin abin da ya dame mu a cikin wannan al'umma, Boko Haram na ciki, kidnapping na ciki, bandits na ciki, shaye-shaye, sace-sace, shara, su kalare, dukkan waɗannan abubuwa, luwaɗi, maɗigo, zina, ba abin da baya ciki. Kowa hankalin shi a tashe. Wannan dalilin yasa aka tattaro yara don a mai musu da hankali ya shiga jikinsu. Cikin abu na biyu da nake jinjina wa wannan bariki, duk lokacin da suka kira ni ko me nake zan zo. Yanzu haka bani da lafiya, amma na ji in zo Saboda yana mun farin ciki, mutane sun ɗauka cewa in an ce barikin sojoji, barikin 'yan sanda, barikin custom, to babu abin da aka tara sai shirme. Amma yau sai ga shi a sojojin akwai limamai. Ni na san wani aijin 'yan sanda da ya yi ritaya, na san shi yana tafsirin Alkur'ani. Da yawa ana nan. Abin da nake so in ba wa mata shawara iri na, iyaye iri na, 'ya'yan mu alhamdulillahi masu haddan Kur'ani sun haddace, wayanda suka yi tartil sun haddace, amma wata uwar daga yanzu 'ya'yanta sun daina zuwa makaranta. Ita a tunaninta cewa yanzu 'yarta ta zama guruwa ko ɗanta ya zama guru, an daina zuwa makaranta kenan. Yanzu fa karatun ya fara, yanzu karatun ya fara. Cikin shawaran da nake so in ba mu iyaye shine su zamanto iyaye, musamman iyaye mata, mu zamanto waɗanda 'ya'yanmu suke ganin mu, suke koyi da mu a matsayinmu na role models. Wata uwar zaki ga 'yarta mahaddaciya Alkur'ani, ga Larabci, ga tartil, ga mutunci, ga kima, ga daraja, amma uwar ta ballagaza. Kullum tana 247, ba ta ma kamantuwa da addini. 'Yar ta yi ta jin baƙin ciki, ta rasa yadda za ta yi. Idan ta ja mata aya, ta ce mata Allah ya ce, Manzo sallallahu alaihi wasallam, ko dan ya ja mata aya ce Allah ya ce, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ta ke da Allah za ki daina zuwa makarantar nan, za ki daina. Ta zauna ta zage mahaifin a gabanta, ta sa mata kiyayyen ɗa namiji, ta korar da alkhairan mahaifinta, kuma mahaifinta ne, ta zama wata iri, ta wulaƙanta gidanta, ta wulaƙanta 'ya'yanta, ta zo ta riƙe uwar a rai, ta yi ta abubuwan da zai zame mata masifa. Wannan yana nuna mana cewa duk 'ya'yanmu 'ya'yanmu ne. Kuma ki sani cewa 'ya'yan nan da suka haddace Kur'ani da wanda suka yi tartil ba fa 'ya'yanki ba ne ke kaɗai, 'ya'yanmu ne. Shi yasa dukkanmu nan muka taru daga wurare daban-daban. Don haka mu zamanto masu ba da shawara duk lokacin da muka ga an yi kuskure. Abu na biyu shine uwa, iyaye mata, mu zamanto masu haƙuri, mu zamanto masu juriya, mu zamanto masu furcin alkhairi ba sharri ba. Haƙurinmu ne zai sa 'ya'yanmu su zama nagartattu. Wallahi banda mutuwa, banda mutuwa mai yankan ƙauna. Ya kamata mu sani cewa abinda za ki yi a rayuwarki ki taimaki kanki shine ki wa 'ya'yanki tarbiyya a gidan mijinki. Dukkanmu nan Allah ya halicce mu akan jarabawa ne, dukkanmu akan jarabawa ne. Amma Allah ya ce wa basir sabirin allazina idza asabatuhum musibatun, ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna ganewa? Su ne wanda idan musiba ta same su za su ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Allah ya ce innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lalle Allah yana ba wa masu haƙuri ladan su ba tare da tantancewa ba. Yau mun zauna mu gani inda rayuwa take, mu ga inda rayuwa take. Idan kin fita kin bar 'ya'yanki biyu, uku, huɗu a baya, ran da aka ɗauke ki kika kama hanya kika je kika auri wani, wallahi ko kin ki ko kin so, ke ne maman su Muhammad, maman su Jamila, maman su Aisha. Sunan ba zai canza ba. Wannan mijin da kika wulaƙanta kika je shine dai baban su, sunan ba za ta canza ba, ba a canza wa tuwo suna. Wannan shine abin da ya kamata mu mai da hankali. Ƴaƴan nan ko sun lalace, mu koya sa musu albarka. Albarkan nan zai bi su. Ina ba da misali da wata mata da na sani. Kullun yaron ta sata, na san su sosai. Sata, ya sata agwagwa, daga an zo ma an yi sata gidansu ake zuwa. Kullum in uwar ta fito, baban baya zuwa ya je ya belinsa. In ta fito sai ta ɗaga hannu sama ta ce, "Allah ka shaida ban haifa barawo ba, na imani jarabawa ce da gare ka, Allah ka sa in cika masa albarka, ka sa ya gama lafiya." Wallahi labarin da nake, soja ne yau, babban soja wanda yake taimakawa addini. Uwar kwa tana nan, Allah bai ɗauke ta ba, har yanzu tana cin albarkacin addu'anta. Wani irin yaro ne wannan dan iska, wani irin shashasha ne wannan, shashasha ya bi shi. Ke baki yadda Allah zai jarabce ki ba dan kawai kina ganin cewa haka kawai zaki wuce salun alun a rayuwa. So mu riƙe bakinmu, mu iyarwa bakinmu, kuma mu daina gulman wasu dan mun ga sun lalace. Ba wanda ya gaya miki cewa a cikin yan sara sukan nan Allah ba zai shiryar da su ba. Ba wanda ya gaya miki in Allah ya ga dama a cikin kidnappers sai Allah ya shirya da su. Wallahi mu zamanto masu addu'an alkhairi ba na sharri ba. Abu na uku shine mu zamanto masu amana, mu riƙe amanan 'ya'yanmu.
'Ya'yan nan da aka bamu amana ne, za a tsayar da mu akan 'ya'yan. Abu na huɗu, mu mutunta kowa a idan 'ya'yan. Mutuntawa shine kar mu koya musu ƙarya. Ki ɗauki waya ki ta ƙarya, bana na yara sun ji an ce yara su ka kuɗi a makaranta, ki ƙarya. An baki kuɗin makarantar 'ya'ya kin cinye komi, yara su ta jin kunya, maman su ga ta ga kamaninta. 'Ya'yan nan amana ne, mu koya musu tarbiyya na gari. Kar ki bar 'ya'yanki da ƙawaye da abokanai da baki sani ba. Dole ki bibiya wannan dai ke ce mai zama da su a gida. Ki zamanto mai addu'a, ki koya musu tashin dare. Wannan karatun Alkur'ani ya zamanto makami a gare ku, ba ya zama abin lalacewa ba. Sannan sai kuma sauƙin karatu a jami'a. Ki gaya ma yaran ki cewa wannan karatu da suke, duk wanda ya haddan Kur'ani, duk wanda ya ta'ammali da Kur'ani, ga malam nan a zaune, ga malam nan a zaune, ku tambaya ku ji, su ne wayanda karatun boko baya musu wahala kwata-kwata. Karatun boko baya musu wahala kwata-kwata, domin fage ce. Ya kamata yaran nan mu sani cewa Alkur'ani mai girma littafi ce ta musamman daga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda ya ba wa mala'ika na musamman, shugaban mala'iku, zuwa ga annabi na musamman sallallahu alaihi wasallam, a dare na musamman, watan daren Lailatul Qadr, a wata na musamman. Wannan ya gaya miki cewa Kur'ani abun mai da hankali ne a kai. Wayannan 'ya'ya, abu na farko da nake so mu sani, wayanda suka haddace Alkur'ani kuma suka yi tartil, na farko shine yanda haddan zai zauna kuma karatun ya zama. Wayanda suka yi tartil, wayanda suka yi tartil, ku yanzu karatu ya buɗewa, ya buɗe muku, saboda hadda zai zama sauƙi. Ba kawai uwa ta riƙa yawo, kina yawo kina, ai mu ne aka yaye, aka yaye ki a ina, aka yaye ka a ina, ina aka yaye ka? Ai yanzu ne fagen karatu ya fara. A ce ki je makaranta, ba an yaye ku ba, ba an yaye ku ba. Muna ganewa? A je a an yaye ku, a'a, yanzu karatun ya fara. Wanda suka yi hadda, yanzu ne za ku san fassarar Alkur'ani, ku koya tafsirai, ku koya hadisai, ki koya dafa abinci, ki koya magana, zamantakewa, domin da Kur'anin naki in baki iya mu'amala ba, ki je ki aure, za a kore ki. Kai ma ka zo ka zauna ka girma, a zo a ganka yau ka samu aiki a office ko kana wani abu, sai a ga da Kur'anin naka kuma kana sata. Wannan Kur'ani da ka haddace ya taimake ka ne domin halayyarka su zama nagari. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, an tambaye ta game da halayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce Alkur'ani mai girma. Duk wanda Allah ya bashi Alkur'ani mai girma, ya bashi halayya na gari, ya bashi halayya na gari, ya bashi mutunci, ya bashi kima. Domin ana ganin ka kana kwatanta halayyan Alkur'ani ko kina kwatanta halayyan Alkur'ani, to alkhairi ne. Sai a ji ya iyaye suna kwaɗayi, suna son ƴaƴansu su ma su haddace Alkur'ani. Yanzu misali, shedan ya biyo ta wata kafa, hijabi, ba ma son sa hijabi saboda ana sata da ita. Dama ke niyyarki na sata kika sa hijabin. Innamal a'malu binniyat, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ki sani cewa wayannan mata da suka tsaya nan sun ja mana kunne game da rufe jiki. An gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabi, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna, dhalika adna an yurafna fala yuzain. In ji Allah Subhanahu wataala, ya kai annabi, ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da mata mumunai su rufe jikinsu ta yadda za a gane su, wata a respecting ɗinsu, kuma ba za a cutar da su ba. Wannan shine. Idan yau kika zo, za a ce ga haddan Qur'ani, ga ki a party, duk rawan TikTok kin iya shi, sai a tana ce, "Oh, wannan ba wacce ba ne da muka yi karatun Qur'ani da ita." Wallahi kin downgrading ɗin kanki ne, amma ba Alkur'ani ba. Ke kika downgrading ɗin kanki, ba Alkur'ani ba. Ba ci gaba ba ne. Wannan wayan da muka gani, ana neman abubuwa da yawa a ciki. Akwai wanda abin da suke nema kullum lada suke samu, su ji karatun malamai, su ji hadisai, su ba wa al'umma gudumawa, kullum lada suke samu a waya. Akwai wanda suna kwana da zunubi, su tashi da zunubi, su kalla fim, su kalla na batsa, su nuna tsaraici, su yi abubuwan da ba shi ne ba. Don Allah mu gyara. Sannan a gurguje kuma, niyyar ki na alkhairi zai rufa miki asiri duniya da lahira. Wannan niyya na alkhairi shi zai ka karki wai kin zo Qur'ani, karatun a Qur'ani, dan kina so kawai ki yi competition. A'a, ina da murya, zan fito taro, ko za ka fito taro ka baza murya, sai Allah ya barka da kai da niyyar nan naka wannan da ka je na murya ko kika je na murya. Mu yi niyya mai kyau, mu nema aljanna da shi, mu sa karatun ya zama mana wanda iyaye za su yi alfahari da shi. Sannan mu zamanto masu addu'a duk lokacin, mu roƙi Allah ya tabbatar mana da hadda. Mu da muke da tartil, Allah Ubangiji ya ƙara mana hazaƙa, ya taimake mu wajen kai makura abin da muke nema. Sannan kyawawan mu'amala da 'yan uwa, tunda an ce mana Annabi sallallahu alaihi wasallam halayyansa Alkur'ani mai girma ne, to ke kuma abin da zaki sai ki kwatanta, ki kwatanta. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, an daura masa aure tana da shekara 6.
Ta tare tana da shekara 9. An kai ta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara 9. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu tana da shekara 18. Wannan ya nuna mana duk tarihin Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, a shekara 9 kacal aka yi wannan tarihi. Muna ganewa? Baki tsufa a neman karatu ba, baki yaranta ba. Kuma matukar kina jin kunya, ba za ki karatun ba. Sannan mu rika tilawa da musaffa da yan uwanmu wanda muka yi, a rika musaffa, a rika tilawa akai akai. Sannan abin da ya biyo baya, sallar dare. Sallar dare zai sa karatun Alkur'anin ki ya zauna da kyau. Idan kika kulla alaka da sallar dare, kina ɗauko surorin Alkur'ani kina bazawa, da ikon Allah kina addu'a, Allah zai sa ya zauna. Sannan sanin ma'anonin Alkur'ani wanda na yi magana a kai, ci gaba da neman ilimi na yi magana a kai, sannan siffantuwa da halayya na gari shi ma na yi magana a kai, sannan a fara ayyuka na gari, watan ki buɗe kwakwalwanki, ka buɗe kwakwalwanka wajen neman ilimi da sanin ya kamata. Mu buɗe kwakwalwanmu, ki buɗe kwakwalwanki, iyaye mu buɗe kwakwalwa. Ki shiga waya, uwa ki shiga waya, kar ki yadda da yarki ko ɗanki akan waya. In dai ke uwa ta gari ne, ya kamata ki san me ake nufi da waya yanzu. Muna ganewa? A ƙarshe ina so in gaya mana, wallahi yan uwa, mu koya Larabci is important. Zan rufe da labarin wannan yarinya, tana Aliman. Yan Al'iman ne duka, wannan suna Lafiya, wannan tana Abuja. Yan Abuja sun iya Turanci, yan Lafiya sun iya Larabci. Aka hada su competition suka zo. Ita na Abuja da ta tashi ta fara Turanci, ta yi Turanci, ta yi Turanci, ɗayan da take kusa da ita ta sake baki ra tana kallon Turanci. Sai ita wannan mai Larabcin na Lafiya sai ta buga ta, ta buga ta, ta ce "Fi duniya faqat." Muna ganewa? Fi duniya faqat. Mu tashi mu nema ilimin addini. Yan uwana, kasancewa lokaci yadda yake hararan mu, ko ya gama hararan mu ma, tunda an bani warning. Na ji daɗin kasancewa cikin wannan taro, kuma ina godiya. Na yi magana, an saurare ni, an daina surutu. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Allah Ubangiji ya mana albarka, yi wa mazajen mu albarka, yi wa iyayen mu albarka. Allah Ubangiji muna roƙonsa, muna tawassuli da wannan zama, muna tawassuli da Alkur'ani mai girma da karatun da aka yi. Masifu, rigingimi da yake tunkaro mu, Allah Ubangiji ya karo mana da shi. Ƴaƴan mu Allah ya musu albarka, ya hana su lalacewa. Wanda suka lalace ko Allah ya shirya mana su, ya musu albarka. Da wannan nake cewa fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
A takbir!